Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. 'Yan uwana na intanet, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan sabon bidiyo. Wannan shine darasi na huɗu a series namu na HTML, inda a wannan darasin za mu koya muku wasu tags masu muhimmanci. Sai ku biyo mu a wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. So a baya mun yi bayanin yadda ake buɗe folder da kuma yadda ake buɗe file, sannan mun yi running na basic HTML code, inda muka yi running na H1 to 6, sannan muka yi bayani a kai. So a wannan darasin kuma za mu muku bayani akan wasu tags waɗanda su ma suna da matuƙar muhimmanci. Tag na farko da ya kamata mu fara yi muku bayani a nan shine zan fara muku bayani akan center. So bari in shiga ku ga look na website namu, bari ku ga yadda website da muke haɗawa yake. So idan ba ku kalli bidiyon daga farko ba zuwa yanzu, ko da kun kalla ba lalle ba ne ku gane in ba dai kuna harkan web development ba. So in ba dai kun kalli bidiyon series namu daga farko ba, so ba lalle ba ne ku gane, especially na biyu. So kun ga, ok, ku ɗan gafarce ni, ba wannan ba ne. Ba wannan ba ne. Yawwa, so kamar yadda kuke gani, ga website namu nan. So kun ga yadda ya kasance. So yanzu abun da za mu yi shine, yanzu misali wannan rubutun idan muna so mu mayar tsakiya za a yi. So kun ga yadda rubutun yake ai duka suna wuri ɗaya. So idan ina so in mayar da na farkon nan tsakiya, ya zan yi? Abun da zan yi shine zan zo, zan koma text editor na, sai in duba, sai in zo daidai wajen rubutun da nake so na mayar tsakiya. So yanzu kamar dai yadda kuke gani, ga wannan H2 ɗin, wannan H2 da kuke gani shi nake so in mayar tsakiya. Zan zo daidai wurin H2, sai in danna enter, sannan in sake zuwa in danna enter. So ba dole sai kun danna enter ba. Dalilin da yasa nake danna enter, ina yi ne don ku gane. Abun da za ku yi, sai ku rubuta wannan opening tag ɗin, sai ku rubuta center. Bayan kun rubuta center, sai ku rufe shi, sai ku rufe haka. Sannan sai ku zo ƙasa nan gurin kenan, za ku iya haka ku rubuta center a nan gurin, za ku iya rubuta center, sannan kuma za ku iya rubuta center a nan gurin kamar haka. Center. So haka ma ya wadatar. Sai ku rufe da wannan abun ake rufewa, wannan backslash ɗin da shi ake rufewa. So kun ga na rufe. Za ku iya barin shi haka, sannan kuma za ku iya enter. Bari in enter haka don kada abun ya rikitar da ku. So kun ga H2 ne ko? So bari ku ga yadda H2 namu zai kasance. So duk abun da kuka yi, idan kun zo browser, abun ba lalle ba ne ya nuna muku, sai kun yi refresh. So kun ga da H2 namu yana nan a nan. So amma me kun kalla, gashi nan ya dawo tsakiya. So haka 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 idan kuna so ku mayar da H1 ma ya dawo tsakiya, so shi ma haka za ku yi ku mayar da shi ya dawo tsakiya. So bana taɓa mantawa ko da ya min magana ya ce bidiyon da nake yana tsayi, don bidiyo na na ukun nan ya kai kimanin minti 20 kusan da ɗaya. So ya yi bayani sosai, ya ce da Allah a ringa yin bidiyon yana yi ko da minti 4 ko minti 5. So a gaskiya zan muku bayani, ku ɗan yi haƙuri, duk da yanzu ma zai ci lokaci. A harkan web da harkan programming, in na ce zan muku bidiyon minti 5 ko 6, ba lalle ba ne ku fahimta. Dole aƙalla dai bidiyon zai kai minti 10. Amma zan yi iya ƙoƙari na ga cewa na yi muku bidiyon yanda za ku gane a cikin minti 8 zuwa 10, tunda an yi bayanin cewa bidiyon mu na tsawo. So akwai wani tag da nake son na muku bayani a kan shi, wanda sunan wannan tag ɗin emphasize. So yadda ake rubuta wannan tag ɗin shine haka. Bari in yi enter saboda ku fi gane abun yadda ya dace. Bari in zo daidai nan na yi enter. Sunan wannan tag ɗin ana rubuta shi haka, em. So abun da zan yi, zan rubuta wannan code ɗin a jikin H1. So zan yi em, sunan wannan tag ɗin emphasize. Sannan sai in zo nan, in na ga dama na rubuta shi a nan, in na ga dama kuma na rubuta shi a nan. Sai in sake rubuta emphasize. So sannan ga yadda ake kulle shi da wannan abun. Kada ku manta na ce wannan abun kullewa. Yadda ake buɗe tag, na ce idan ka buɗe wannan abun.
Wannan in ka buɗe shi, wannan ka danna shi ka buɗe. In ka danna shi ka yi rubutu, ka danna wannan ka buɗe. In ka zo rufewa kuma ka danna wannan, sai ka sa wannan ka rufe wannan, to ka buɗe. So ka rufe, ku ɗan gafarce ni. So kun kalla emphasize kenan, na rufe shi. Bari in shigo ku kalla yadda abun zai kasance. So idan dai kun ɗan lura, za ku ga rubutun ya yi vein. Kun ga wannan shine H1 namu. In kun ɗan lura, za ku ga rubutun ya ɗan kwanta haka, ya yi gefen hagu. So wannan shine ake kira emphasize. Kun ga yayi emphasizing na rubutun, ya ɗan yi vein haka. So in za ku lura da waɗannan kuma, da yake ba mu emphasizing nasu ba, za ku ga cewa rubutun suna nan ne a tsaye. In za ku lura da wannan rubutun da muka mayar tsakiyan, shi ma yana nan a tsaye, yana tsakiyan shi. Amma me, in za ku ga H1, za ku ga cewa ya yi gefe. So idan muna so, bari mu sake, bari mu mayar akwai H3 don abun ya bamu yadda ya dace. So ga H3 na nan. So zan zo in sake buɗe wannan tag. Za ka iya buɗe tag ɗin ma haka, za ka iya zuwa kai haka ka sa emphasize, sannan sai ka zo ƙarshe nan, sai ka sake rubuta, sai ka rufe, sai ka rubuta emphasize. Kaga ba tare da ka yi enter ba. So sai ka rufe, sai ka zo ka yi haka, sai ka yi refresh. So kun kalla refresh da na yi, kun ga har ya canja. So kun ga dama a H3 ne, kun ga ga H1, ga H2 na mayar sake. Kun ga ga wannan ɗin, kun ga gashi nan ya canja, ya yi vein haka. Sannan wannan ba shi kaɗai ba ne, akwai wani tag kuma da ake kira I tag. Shi ma yana sa rubutu ya yi italic. Yadda emphasize yake, shi ma haka yake. So ina ɗan kawo muku abu ɗan iri ɗaya ne yadda abun zai zo muku da sauƙi idan kuna rubutu. So emphasize da I tag duka kusan ɗaya suke. So bari in sa muku I tag kuma ku ga yadda yake. Gashi nan na zo na sa shi haka. Zan zo nan gurin na rufe shi, in sa I, sai na rufe. Sannan bari ku ga shi ma zai sa rubutu yayi italic. So bari kun ga wannan rubutun, kun ga ya canja, kun ga shi ma yayi vein. In za ku lura, kun ga gashi nan wannan yayi vein. So kun ga babu bambanci tsakanin emphasize da kuma italic. I ɗin tana nufin italic, EM kuma yana nufin emphasize. So kun ga babu bambanci ni a fahimta na kenan, saboda duka rubutun duka suna sa rubutun yayi vein ne. Sannan akwai wani tag na gaba wanda zan yi muku bayanin sa, wanda shine B tag, wanda wannan B tag ɗin zai sa rubutun mu yayi bold. Na san waɗanda suke aiki da Microsoft Word da dai sauransu sun san me ake nufi da B tag. Shi ma za ka zo ne ka yi haka, ka sa B, sannan sai ka zo nan gurin, sai ka saka, sai ka rufe, sai ka sa B. So sai ka koma browser ka, sai ka yi refresh. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na yi refresh. So in za ku lura, za ku ga rubutun ya ɗan yi baƙi. In za ku lura, kun ga rubutun ya yi baƙi. Gashi nan kun ga ya yi baƙi. So amfanin B tag kenan. B tag zai sa rubutun ya yi bold, amfaninsa kenan. In kana rubutu ka sa B, so wannan rubutu ɗin zai yi baƙi sosai. Yanzu misali H1 ɗin nan, duk da shi yana da bari in sa ku ga yadda rubutun zai yi sosai. Bari in zo nan wurin in sa ina H1 ɗin ne ma take. So ga H1 a nan. Bari in zo sai in sa B tag ku ga yadda rubutun zai yi, duk da ma H1 yana da baƙi sosai. So bari in zo in rubuta B tag, rufe shi haka, sannan in zo nan. So kun ga yadda rubutun, kun ga yadda yake ai. So kamar yadda kuke gani, in za ku lura, kun ga baƙin shi ya ɗan ƙaru, kun ga yayi baƙi sosai haka. Kun ga baƙin daban yake da sauran wannan. So amfanin B tag kenan, zai sa rubutu yayi baƙi sosai. Amfanin B tag kenan. Sannan akwai wani tag wanda muke kiran shi da paragraph, wadda yanzu kamar yadda kuke gani a nan gurin. So kamar yanzu yadda kuke gani a nan gurin, za ku ga cewa akwai gap tsakanin H1 da H2, sannan akwai gap tsakanin H3, akwai gap sosai a tsakanin su. So idan ina son ƙara ba da gap fa, na sa rubutun ya ɗan yi paragraph sosai, abin da zan yi shine zan zo daidai wajen rubutun da nake so. Shi paragraph zan iya zuwa ma na yi haka, na sa na danna P haka, sannan na zo na yi haka, na rufe shi.
Sannan sai na zo na yi duk rubutun da nake so a nan gurin, duk abun da nake so zan rubuta a nan gurin. So idan na zo nan na yi refresh, za ku gani. So kamar yadda kuke gani, kun ga ga rubutun nan, kun ga gashi nan ya ɗan fito a nan gurin ba. So shi amfanin p tag ɗin ne shine paragraph, zai ba da layi sosai. So yanzu misali tsakanin H1, tsakanin H5 zuwa H6, ina son na ba da paragraph, ya zan yi? Zan zo daidai wannan wajen H5 ɗin, zan zo sai na buɗe, sai in sa, sai in zo sai na yi haka, sai na rubuta paragraph, sai in zo nan, sai in zo nan, sai in sake rubuta, sai in rufe shi haka. Abun za ku ga yana da wahala, amma kun nutsu za ku ga sauƙin abun sosai. So da zan zo sai na yi refresh haka. So in kun lura za ku ga cewa wannan gap nashi ya fi na wannan, za ku ga gap nasu daban ne. So kun ga na ba da gap, amfanin paragraph kenan, ba da gap. So ina ga a nan bidiyon mu zai dakata, don na ga bidiyon ya yi tsawon minti har 11. So amma kamun bidiyon mu ya dakata, akwai wani abun da nake so ku sa hankalinku ku gane shi a nan gurin. Duk da ma ba a cika rubutawa ba, amma ya kamata a ce kun sani. A ƙarƙashin wannan head tag ɗin, akwai wani tag da ake kira meta tag, ko ku ce mata metadata. So yana da matuƙar muhimmanci shi ma ku san shi. Yanda ake rubuta shi, za ku zo ku rubuta, za ku yi haka, sai ku sa meta, meta, sai ku yi space, sai ku rubuta. Yana amfani da attribute na meta ɗin shine charset. Za ku rubuta shi haka, charset, sai ku sa wannan is equals to, sai ku sa wannan quotation, sai ku rubuta UTF. Wasu suna rubutawa da capital letter, amma duk yadda kuka yi ya wadatar. In kun sa UTF, sai ku nemi hyphen, hyphen ko dash, hyphen, hyphen. Wannan za ku nema, wannan da kuke gani, wannan shine hyphen, sai ku taɓa shi, sai ku rubuta 8. So kun ga gashi na ya fito. Sannan sai ku mayar da wannan quotation da kuke gani a nan, sai ku rufe wannan abu. So kun ga wannan shine ake kira da meta. Sannan akwai meta, akwai na viewpoint, wanda viewport, ku ɗan gafarce ni, akwai meta na viewport wanda shi ma yana da attribute na name. So ina ga shi kam ma ina da shi ma a note na, saboda na ga bidiyon ya kai wajen minti nawa, minti 11 da wani abu. So ya kamata na yi abun da wuri. So la ilaha illallahu, ban sa muku wannan abun ba ma. So ga shi nan, okay, no, sorry, na muku wannan na charset. So ga shi nan na viewpoint ɗin nan. So zan muku bayanin su duk gaba ɗaya insha Allahu. So bari ma share shi gaba ɗaya na yi pasting nashi. So kasancewan babu lokaci ne, ban son bidiyon kuma ya kasa minti 14 zuwa, ban son bidiyon ya kai minti 15. So kamar yadda kuke gani, wannan abun da wannan meta ɗin take, wannan da kuke gani, wannan meta name is equals to viewport. Sannan sai muka zo nan muka sa content, muka sa width, muka sa is equals to device with initial scales, muka sa 1. So abun da wannan abun take nufi shine, idan a waya kake amfani, za ka ga abun zai yi daidai da screen na wayanka. Wato website naka, idan ka shiga website ɗin, zai yi daidai da screen na wayanka kenan. Yanzu misali, wannan abun da kuke gani, wannan abun da kuke gani yanzu, kun ga yayi daidai da wayan nan haka. Amma me na ɗazun da babu wannan abun, za ku ga abun ɗin yayi zooming, yayi ciki can. Amma yanzu kun ga gashi yayi daidai da waya, yayi daidai da screen. So idan a kwamfuta ma ka sa, in a kwamfuta ka sa, za ka ga meta, in ka sa wannan viewport ɗin, za ka ga abun yayi daidai da na kwamfuta, yayi daidai da screen na kwamfuta. Amfanin meta tag kenan. Sannan a wurin HTML nan akwai wani hikiman da ake yi. So za ka yi space haka, so za ka yi space, sai ka rubuta lang haka, Sai ka yi is equals to, sai ka sa en ana sawa. Shi kuma amfanin wannan abun shine kana wannan HTML language, kana amfani da English kenan. Amfanin wannan kenan. Shi wannan doc type da kuke gani shine document type. Ka sa wannan naka HTML, sannan ka zo ka buɗe HTML file. Wannan HTML file ne ka buɗe. Sannan language da kake using da shi kake rubuta wannan ɗin, kana amfani ne da English. Sannan wannan head, ga meta, wannan attribute nashi tagset. So sannan ga wannan meta name viewport. Abun suna da sauƙi dai, in kun sa a ranku cewa za ku fahimci abun, za ku fahimci abun sosai, ba su da wani wahala. So ban son bidiyon yayi tsawo, a nan zan dakata. Duka duka a nan na kawo ƙarshen bidiyon. Idan akwai wani mai tambaya ko wani kuskure da muka yi wanda ya kamata ku gyara mana, za ku iya mana comment, sannan za ku iya mana magana ta WhatsApp group namu. Duka duka nan na kawo ƙarshen bidiyo. Da wannan nake cewa wassalam, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.